Alhamdulillah, alhamdulillah, masha Allah, masha Allah. Muna gode wa Allah subhanahu wataala da ya arzuta mu da wannan sabon arzikin da ya shigo ƙasar mu na wannan kamfani da Nijar ta mallaka na kanta na ɓangaren man fetur.
Musoma da sanar muku da cewa kamar yadda masu iya magana kan cewa a dare ɗaya Allah kan yi bature, inda a karo na farko ƙasar Nijar ta girka kamfanin man fetur nata na kanta. Kamfanin da aka mika shi zuwa ga hannun kamfanin ƙasa na Sonidep. Haƙo da wannan man fetur, take shi da kuma jigilarsa, dukkaninsu an rata su ne akan huyar kamfanin Sonidep, da a hali yanzu 'yan ƙasa za su mori wato wannan man fetur. Da idan wato Sonidep na so, batar buƙatar sayan man fetur daga kamfani masu zaman kansu irin su Soraz da kuma CNPC. Wannan wani ƙoƙari ne da shugaban ƙasa kuma shugaban majalisar ceton ƙasa CNSP, Brigadier Janar Tchiani Abdulrahman ya yi na ganin cewa an bayar da wannan rijiya domin wato wannan kamfanin ya haƙo da man fetur zuwa ga wannan kamfanin Sonidep domin ya sayar da shi kamar yadda yake so. Akan haka ne a yau ina a hukumance Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine tare da wata muhimmiyar tawagar da ke dafa masa baya suka kasance a birnin N'Gourti da ke cikin yankin jihar Diffa domin kadamar da wannan kamfani a hukumance. Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine na tare da wata muhimmiyar tawagar da ke dafa masa baya irin gwamnan jihar Agadez da kuma na jihar Diffa, janar janar, dukkaninsu sun halarci wannan ƙayataccen taro tare da daraktan kamfanin Sonidep wato Kanal Ali Sebo Hassan da magabata na gargajiya da ma na bariki. Abokin aikinmu na sashen Faransanci Lawali Mai Nasara na daga cikin rakiyar firaminista, ya ji mana ƙarin bayani ta bakin Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine akan fatansa na alkhairi da kuma farin cikin gwamnatin wannan ƙasa akan wannan aiki na alkhairi.
Muna wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya sake gwada mana irin ranakun nan da aka yi babban taro a cikin ƙasar mu, inda muka kwato arzikin ƙasar mu, muke son mu sarrafa shi da kanmu. Kenan abu ne wanda yake ba yau ba ake jiran shi. Allah ya kawo shi yau a ƙarƙashin mulkin da Allah ya sa a hannun General Tchiani, kuma da muke baya muke kamawa da 'yan ƙasa. Sai mu ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala ya sa 'yan ƙasa su ci amfanin wannan arziki da zai fito. Kenan muna murna, muna jin daɗi, kuma rana ce ta annashuwa.
Mun san da a ƙasar China ke yi kuka yi tarayya da ita, amma yanzu me ku yanke shawarar gwamnatin ku ta kanta Nijar ta yi kamfanin ta?
To ai dama ai yaro daga rarrahe yake fara ko? Wata rana ya tashi ya yi tsaye, wata rana sai ku ji an ce ya ruga da gudu. To wannan lokacin ne na yi.
Masha Allahu. Kamar yadda kuke gani, wannan labarin da aka bayar ya faranta mana rai matuƙa mu 'yan Nijar, ganin cewa yanzu Nijar ta samu kamfani nata na kanta na man fetur wanda za ta dogara da kanta, ba sai an rinka sayan mai daga NNPC ko kuma Soraz ba. So masha Allah, wannan abin a yaba ne matuƙa. Muna godiya da wannan ƙoƙari da gwamnatin CNSP suka yi muna. Allah Ubangiji ya taimake su, Allah ya ba su nasara. Sannan kuma kamar yadda su ɗauki wannan niyyar ta ganin cewa sun kawo ci gaba a ƙasar nan, sun kasa ƙasar mu ta haɓaka, ita ma ta tsayu da kanta. So muna fata kuma nan gaba mu je su ma sauran jihohin an kawo musu irin waɗannan abubuwan na ci gaba. Masha Allahu, jihar Diffa, alhamdulillahi, an samu kafuwar ayyuka sosai, masha Allah, a cikin jihar zakko wannan gwamnati. Kamar yadda muke sa ran a sauran jihohin ma su ma za a yi insha Allah. Sannan kuma ita ma kanta jihar Tillabéri take fama da matsalar tsaro, ya kamata a yi mai yiwuwa a samu matsalar tsaron nan ta yi sauƙi domin a samu ita ma a kafa mata wasu abubuwan za su inganta jihar, za su haɓaka ta. Domin duk inda babu tsaro, tattalin arziki ba zai samu ba a wannan wajen. Duk yankin da bai da tsaro, ba za a samu kasuwanci ya inganta ba, ba za a samu haɓakar tattalin arziki ba. So wannan dalili ya sa mu muke ji har yanzu jihar Tillabéri ana bar mu a baya akan tahiyar ƙasar ma. Domin duk wasu aikace-aikace da ake yin sai ka ji ana yin su a wasu jihohin wanda mu har yanzu baka ji an ce an zo jihar mu ba. So alhamdulillah, wannan ba wani abin ɗaga hankali ne ko kuma damuwa ba ne ba. Duk dai duk ƙasar ce aka yi wa, masha Allah, babu laihi. Duk inda aka yi aiki, in an yi ma ɗan Zinder aiki, an yi ma ɗan Tillabéri ne, in an yi ma ɗan Diffa, an yi ma ɗan Tillabéri ne, in an yi ma ɗan Dosso, an yi ma ɗan Zinder ne ko ɗan Tawa ko ɗan Agadez ko ɗan Maradi. So babu wani laihi a ciki, babu wani abin damuwa a ciki. Duka ƙasar mu ce aka yi wa, kuma mu 'yan ƙasa ne na gari, muna kishin ƙasar mu. Mun san duk inda arzikin Nijar shike na ɗan Nijar ne, insha Allah. Domin ba inda zaka je a cikin Nijar a nuna maka bambanci.
An nuna maka cewa nan ba jihar ka bace ko kuma nan ba yankin ka ba ne ba, babu wannan a Nijar. Alhamdulillah, mun gode ma Allah akan haka. Duk inda ka je ɗan Nijar, in dai a cikin Nijar ne, kana jin kanka kamar gidanka ne kake. Za a yi maka karrama da ma ko a garinka da kake ba za a yi maka irin ta ba, in dai Nijar ne. So muna gode wa Allah akan wannan ni'imar da Allah ya muna. Muna godiya kuma muna roƙon Allah Ubangiji shi ya ƙara muna irin wannan ni'imomin masu yawa. Allah ya ƙara yalwatar arzikinmu na ƙasar mu baki ɗaya. Allah ya kawo mana zaman lafiya da kwanciyar hankali a jihar mu ta Tillabéri. Muna fata Allah ya ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali, mu ma mu samu irin waɗannan abubuwan, a gina mana irin waɗannan kamfanonin za su haɓaka tattalin arzikin jihar mu ta taso, mu ma ta bunƙasa kamar yadda sauran jihohi suka bunƙasa, insha Allah. Allah ya taimaki shugabanninmu na CNSP, Allah ya ba su nasara, Allah ka taimake su, Allah ya kai musu jagoranci a cikin al'amuransu. Ya Allah, ka riko da hannayensu a wajen yi wa ƙasa aiki, ya Allah. Allah ka riko da hannayensu, Allah ka riko da hannayensu, Allah kar ka bar su da iyawarsu, Allah kar ka bar su da iyawarsu, ya Allah. Allah ka taimake su, ka ba su nasara. Allah ka ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali a ƙasashen mu na AES baki ɗaya da ma ƙasashen musulmi baki ɗaya, ya hayyu ya qayyum ya rabbal alamin.